Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 13. Karfe 11 na safe Rafiq ne kwance akan gadon asibiti, dan a makabarta ya sumi yayin da aka binne Rafi'a. Daga gidansu zuwa makabartar ya suma ta kai sau 5. Da an ce a mai da shi gida sai ya ce a ashi bai yadda ba, da shi za a yi jana'izar kanwarsa. Kafin a rufe ta ya suma, bayan an rufe ta ma haka. Malesh ne ya ce da Hafiz, "Uncle Hafiz, barin kai shi asibiti ya samu ya huta a can." Hafiz ya ce, "Kayi dabara, Mahmud." Haka Rafiq ya ta zama asibiti sai da aka gama zaman makoki. Da ya tashi zai fara sambatu sai a mishi allurar bacci. Bayan kwana 3 Rafiq yana zaune a ɗakinsa, Malesh na gefen shi, dawowarsa daga asibiti kenan. Malesh ya ƙura Rafiq ido. Kallo ɗaya za ka yi masa ya baka tausayi. Mutuwar Rafi'a ta mugun girgiza shi. Idan an leƙo yi mishi gaisuwa har mutum ya gama magana shi baya ko kallon inda yake. Malesh ne ma kawai yake amsa gaisuwar. Bayan sun watse Malesh ke cewa, "Kai Rafiq, abin naka fa ƙara gaba yake yi. Mu ma fa duk mun girgiza da mutuwar Fi'a. Bari ma na gaya maka abin da baka taɓa sani ba. Ina mutuwar son Rafi'a. Na so ta kamar raina. Jiran lokaci nake yi in bayyana mata irin son da nake yi mata. Na yi dakon santa da daɗewa, amma ta tafi ta bar mu. Na yi alhinin mutuwarta, amma sai na ga ba abin da tafi buƙata irin addu'a. Addu'a kawai take buƙata. A ce har mutane su zo su taya ka yi mata addu'a amma ka kasa cewa amin? Haka ake yi?" Kamar Rafiq zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya miƙe don fita daga ɗakin. Ganin haka Malesh ya saurin miƙewa ya ce, "Ba sai ka bar min ɗakin ba, ɗakin ka ne, ni zan tafi." Ya bace ya bar Rafiq a tsaye. Yana so ya ce masa ya dawo amma ya kasa. Anisa da Mima kanwa Saude ne zaune a cikin falo. Tun ranar da aka yi rasuwar suka zo, Zaid ya shigo ciki. Anisa ta miƙe da sauri ta ce, "Uncle Zaid, ina wuni?" Ya amsa da murmushi yana faɗin, "Lafiya lau Anisa, kin sha hutu, ya Kano?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya ƙarin haƙuri. Allah ya ji ƙanta." Ya amsa da amin. Anisa sai zungurin Anti Mima take yi. Tun shigowar Zaid falo ta sandare daga zaune. Dan farar ɗaya ta ji son Zaid ya mamaye mata zuciya. Sai da Anisa ta taka ta da ƙarfi kafin ta dawo cikin hayyacinta. Da sauri ta gaida Zaid tare da masa gaisuwa, ya amsa tare da cewa, "Barin hau sama gurin yaya." Ya haye sama. Mima ta kalli niece ɗinta ta ce, "Oh my God, wallahi na ga mijin aure, ina son shi, kuma sai na same shi ko ta halin ƙaƙa. Waye shi?" Anisa ta yi dariya ta ce, "Ƙanin daɗin su Rafi'a ne, kuma yana da mata." Ta ce, "Ba mata ba, ko mata huɗu ne da shi sai na aure shi." Anisa ta ce, "Mu je dai ki gaya momi tukunna." Sama suka hau suka wuce ɗakin Saude. Mima ta ce da yayata, "Sis, na yi new catch a cikin gidan nan, kuma an ce ƙanin mijinki ne, ni dai na samu mijin aure." Saude ta zaro ido a ranta tana faɗin, "Allah ya sa ba Hafiz ba ne." Karab Anisa ta ce, "Uncle Zaid ne." Saude ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Ke wannan ya miki nisa, yana da mata." Mima ta ce, "Ni dai na samu miji, sai ki min hanyar samun sa." "To ai sai ki ji hankalin shi ta hanyar kisa." Mima ta ce, "Ahab, har sai kin faɗa? Kar fa ki manta wace ce ni." Suka yi shewa tare suka cafe. Anisa ta ce, "Kin gani in auren Rafiq, ke ki auri Uncle Zaid, momi na auren daɗi. Kin ga kenan duniya ta san mu as rightful heirs to Dilemma's property." Duka suka yi dariya. Mima ta ce, "Shi kuma Rafiq ɗin waye?" Anisa ta ce, "Haba Anti Mima, so nawa zan gaya miki Rafiq ɗan mijin momi ne, kuma the love of my life, dan shi zan aura." Saude ta kalli yarta Anisa, ta san yadda take son Rafiq kuma ba za ta so yin magana a gabanta ba. Ta ce, "Anisa, je ki dubo mana halin da Rafiq yake ciki. Na tabbata yana buƙatar wanda zai yi magana da shi." Da sauri ta ce, "Eh wallahi, bari in je." Ta fita da sauri. Fitowar Hafiz kenan daga falon Alhaji Habib Lema. Ganin zai sa shi fitowa don ya ba su guri su tattauna. Ya zo wuce daidai ƙofar ɗakin Saude ya ji tana cewa. Daga cikin ɗakin Saude ta kalli ƙanwarta ta ce, "Mima, shi fa wannan Rafiq ɗin da kika ji Anisa na magana ɗan Alhaji ne fa. Wani irin banzan yaro ne mai bauɗaɗɗiyar zuciya, wai shi Anisa take so. Kin san ko yaron na Hammadi na suka shi da ƙanwarsa wata ta mutu?" Mima ta zaro ido ta ce, "Ke haba. To ke me kika musu? Kar ki ce min baki musu komai ba." Ta ce, "Trust me, ba musu komai ba a lokacin, illa ƙara jansu da na yi a jiki. Na sa makale kamun poison na zuba musu a abinci. To poison ɗin ba mai kashewa nan take ba ne, slowly yake cin hanjin mutum. A ƙarshe sai ki ga mutum ya mutu. To don gudun zargi dama na sa ya kamun irin wannan. To sai dai too bad to my luck Rafi'a ce kaɗai ta ci ta mutu, da alama shi ɗin bai ci ba. Amma ba komai, shi ma ba daɗewa zai bi ‘yar uwarsa." Mima ta saki wata shewa tana faɗin, "Shi yasa nake son ki yayata. Nobody dare mess with you." Tashin hankali ya rufe Hafiz, ya bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Sauda da Mima suka tashi a firgice. Suna roƙon Allah ya sa Hafiz bai ji su ba. Wani irin kallon tsana ya bi Saude da Mima. Yau ne kam duk abin da zai faru sai dai ya faru wallahi, dan ba zai taɓa bari wannan ya wuce ba. Dole ya tona asirin Saude. Mima ta yi saurin cewa, "Uncle Hafiz, ina wuni, kwana da yawa." Wani irin mugun kallo ya wurga mata.
Cikin ɗacin murya ya fara magana. Saude, ashe rashin imanin ki ya kai haka? Wace iriyar zuciya ce da ke? Shin ke ba kya tsoron Allah ne? Baki ji komai ba kika kashe innocent soul kamar Rafi'a? Kisa fa, Saude. To wallahi asirinki ya gama tonuwa. Yau ɗin nan zaki fuskanci hukuma. Duk duniyancin Saude sai ta ruɗe. Ta shiga roƙon Hafiz da ya tsaya su yi magana, ba abin da yake tunani ba ne. Ya ce, ba ki da hankali. Kina nufin ban ji me kuka ce ba ne? Ko ban fahimci abin da kuka ce ɗin ba ne? Ai duk abin da kuka faɗa is straight, ba sai na nemi wani ƙarin bayani ba. Abu ɗaya kawai zan ce miki, dole a zartar da hukunci a kanki. I won't let you keep hurting innocent souls. Ba zan ƙara barin ki ki hurting mutanen da nake ƙauna ba. Ko ina na jikin Saude rawa yake yi. Ta ce, Hafiz, kai ma fa ba fa wai waliyi ba ne ko wani tsarkakakke. Kar ka manta kai ka kawo ni matsayin da nake a yanzu. Da taimakon ka na shigo gidan nan, kuma kar ka manta da ‘yarka Anisa. Think wisely. Tona ni barazana ce ga ruining reputation ɗinka. Kuma if I go down, you go down with me as well. Hafiz ya wani murmushi ya ce, Sauda kenan. I don't care. Ko me zai faru ya faru. Ni na kawo ki gidan nan, right? Kuma ni ne silar barinki. Lokaci yayi da ya kamata in rama alkhairi da alkhairin da aka min. I don't care about the consequences. I am ready. Ba za ki sake amfani da ni ba. Yana kaiwa ne ya juya don barin ɗakin. Saude da Mima suka bi shi a ruɗe suna masa magiya, amma fa ya ƙi kula su. Falon Alhaji Habib ya shiga, ya samu wayan, ya leƙa ɗakin ma baya nan. Saude ta sauke numfashi. Hafiz ya wurga mata wata harara, ya ciro wayar shi ya danna wa Alhaji Habib kira. Ringing ɗaya ya ɗauka. Hello Hafiz. Na'am yaya. Kuna ina ni da na barku a falo kai da Zaid? Ya ce, eh wallahi. Dama Zaid ne buƙaci mu je makarantar su marigayya mu sanar da rasuwarta. Hafiz ya ce, okay, gani nan zan biyo ku Umaru Musa ɗin. Alhaji Habib ya ce, Hafiz, lafiya? Hafiz ya ce, sai dai na zo, yau ranar tonon asiri ce. There are things you need to know. Yau zan fasa kwai. Duk ya kashe wayar. Saude ta duɗe matuƙa tana wa Hafiz magiya. Please Fizz boy, za mu iya fixing wannan abin. Na tuba, kar ka min haka. Ai ko kallo bata ishe shi ba ya fice ya bar ɗakin. Ta ɗora hannu aka ta saki ihu. Shikenan, tawa ta same ni. Ƙaryata ta ƙare. Asiri na ya tonu. Mima ma hankalinta ya tashi, dan ta riga ta sadakar asirin yayarta ya gama tonuwa. Ba ta ba auren Zaid, gashi kuma har ga Allah ta sa wa ranta auren shi. Cikin ɓacin rai ta ce, haba sis, don't easily give up mana. Muna da hanyar da za mu tsayar da Hafiz. Tunda yanzu fita zai yi, kawai ki kira bad boys ɗinki su tare shi a hanya su gama masa aiki. Cikin ɗoki Saude ta ce, kut, har na manta da wannan hanyar. Hankalina baya jikina, bari ne hanzarin kiran Makale. Da gudu ta fita ta ɗakinta ta ɗauko wayarta ta lalubo namban Makale. Ringing biyu ya ɗauka. Hajjaji mutanen Makka. Bata tsaya sanya ba ta ce, Makale, kana ina? Ya ce, gani nan gurin Fatima Shema Housing Estate. Hamdala ta ce, yauwa, wani aiki nake so ka min. Ga Hafiz nan zuwa Umaru Musa University. So nake ka tare shi ka kashe shi. Bana so ya ƙarasa Umaru Musa. Makale ya yi shiru ya ce, haba hajiya. Irin wannan aiki haka da sassafe? Ba kya tsoron a kama mu? Gashi mu uku ne kaɗai ba sauran. Ta ce, Makale, ka taimake ni. Akwai matsala idan Hafiz ya isa jami'ar nan. Zan baka miliyan 1. Makale ya saki shewa yana faɗin, an gama, Hafiz Lema ya zama gawa. Ta ce, yauwa Makale, za ka gane shi ko? Ya yi dariya ya ce, ba ki da matsala, har kalan motar shi na sani. Ya datse wayar, Saude ta saki ajiyar zuciya tana labarta Mima yadda suka yi da Makale. Tuki yake yi gaban shi na faɗuwa, ya sha round ɗin Alkalam University, ya ɗauki hanyar Institutions Road. Yana duba side mirror daidai FCE ya ga kamar ana bin shi. Ko da ya duba mirror ɗin sosai ya gane fuskar Makale. Shi ne ya fito daga ɗakin maman Sarafik a ranar da suka ganta tsirara. Nan jikinsa ya sanyi. Tabbas Saude ce ta turo mishi wani mugun abin. Gaban shi ya tsananta faɗuwa. Ya taka giya ya ƙara gudun motar shi. Su masu Makale suka ƙara gudu. Hafiz ya tsorata matuƙa, ya zaro wayar shi ya dialing number Z. Hello Hafiz, ka taho? Hafiz ya ce, Z, ka zo ka taimake ni. Akwai wasu suna bi na. Subhanallah, a ina? Ga mu nan mun kusa ɓata garawa, sai fafatawa muke yi. A guje zai ta fito daga ofis ɗin da suke zaune shi da Alhaji Habib. Bai tsaya yi mishi bayani ba ya fita. Alhaji Habib ya miƙe yana kwalawa Z kira. Z bai tsaya ba shi ma. Hafiz, kana ji na? Eh Zaid, ina jin ka. Yauwa, I'm on my way. Zaid, in case I don't make it. Zaid ya saurin katse Hafiz. Stop, I won't let anyone hurt you. Gani nan zuwa. Zaid, listen to me. Ina so ku yafe min. And you cannot trust Saude. Kafin Zaid ya ce wani abu ji kake yi ƙi alamun an ci birki. Da ƙarfi Zaid ya ce, Hafiz! Sai ji kawai yayi an ce, kai, fito daga motar nan. Zaid ya ƙara gudun da yake yi har ya kai inda ya fakin motar shi. Su Makale suka yi wa Hafiz mugun duka kafin suka tura shi cikin mota suka bar gurin.
A cikin mota suka lima wa Hafiz wuƙa. Suka buɗe ƙofa suka wurgar da shi suka wuce. Nan da nan mutane suka taru akan Hafiz. Zaid ya fito daga jami'ar ya dinga kiran layin Hafiz amma har ta katse ba a ɗauka ba.
Nan ya ga taron jama'a daga gefe. Kamar zai wuce, sai wata zuciya ta kwaɗaita masa da ya tsaya. Ya yi fakin mota sai ya kutsa cikin mutanen nan. Ganin Hafiz a yashi a cikin jini ya sa shi saurin ƙarasawa. Ya fara kiran sunan shi, ya janyo shi jikinsa ya rungume. Sai tari kawai yake yi. Hafiz ya masa murmushin ƙarfin hali, da ƙyar iya cire bakinsa ya ce, "Zaid, brother, ina neman yafiya ku kai da yaya akan duk wasu abubuwan da na muku. Ku yafe min, ka ce wa Anta Aisha ta yafe min ita ma. Na san na yi mata laifi." Zaid ya fara kuka sosai yana faɗin, "Stay still Hafiz, yanzu a kai ka asibiti. Jama'a, ku taimaka mana dan Allah." Aiko bayan Allah da suke gurin suka cicciɓi Hafiz aka kai shi motar Zaid. Zaid ya roƙe su idan akwai wanda ya iya tuƙi a cikin su ya ja su. Wani ɗan makaranta ya karɓi key ɗin, shi da wani suka shiga gaba. Zaid kuma na rungume da Hafiz a bayan mota. Tarin Hafiz ya tsananta sosai, kafin a kai shi asibiti ya amsa kiran Allah. Zaid ya fashe da wani irin kuka ya buƙaci da su wuce gida kai tsaye. Alhaji Habib ma ya ta kiran Zaid a waya. Da ƙyar Zaid ya iya ɗauka ya gaya masa halin da ake ciki. Ai kuwa a nan Alhaji Habib ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumammi. Dan haran shi yana matuƙar son Hafiz. DVC ɗin Umaru Musa ya shiga ruɗani. Da sauri ya ɗauko bottle water ya shafa wa Alhaji Habib. Ya kwata shi da shawa mai ƙarfi a lokacin da ya farfaɗo. Ya fara sallallami yana kuka kamar mace. DVC ɗin ne da kanshi ya kawo shi gida. A tsakar gidan ya ga an shimfiɗe gawar Hafiz. Duk 'yan gidan kowa ya fito yana tsatsaye. Ya tako har gaban gawar Hafiz ya buɗe fuskarsa. Gani ya fuskar nan tashi ta yi fayau. Wayyo Allah. Zo ku ga kuka a gurin Alhaji Habib. Rafik na tsaye yana hawaye. Mutuwar Rafi'a ta dawo masa sabuwa. Ga Uncle Hafiz ma ya rasu. Tsakaninsu kwana 10 ne da Rafi'a. Zai da zauna kusa da gawar yana kuka. Saude da ke gefe sai ihu take yi. Anisa ma da ba wani sabawa suka yi ba jikinta ya yi sanyi sosai. Sannan tana wani irin silent kuka kamar ranta zai fita. Mahaifi ba wasa ba ne. Liman ya ce, ai gara a gaggauta a yi masa sutura a kai shi makwancinsa. Da taimakon Baba Tijjani da 'yan unguwa aka yi wa Hafiz wanka a falon gidan. Cikin mintuna da ba su wuce 50 ba, aka kai Hafiz gidansa na gaskiya. Alhaji Habib fa ya zare, ko rasuwar Rafi'a bai firgita shi kamar yadda na Hafiz ya gigita shi ba. Duk ya biya fita daga hayyacinsa, ya fara tambaya kanshi, me yasa wa'annan abubuwan suke faruwa da shi? Da sauri ya istighfari da zuciyarsa ta tuna masa cewa shi musulmi ne, kar ya yi saɓo. Bayan sati ɗaya, an yi sadakar bakwai ɗin Hafiz. Alhaji Habib, Zaid da DPO ne suke zaune suna bincike, dan an kai report cewa kashe Hafiz aka yi. Maganganun da suka yi da Hafiz a ranar da ya rasu ne suka dawo Alhaji Habib. Alhaji Habib da har yanzu bai dawo normal ba ya ce, "Ni fa da ya kira ni ce min yau zai biyo ni makarantar su Rafiq, akwai magana da yake so ya gaya min. Har yana ikirarin wai yau zai fasa kwai." Zaid ma ya ce, "Ni ma jim kaɗan ya kira na tsorace yana neman taimako na, wai ga wasu nan suna bin shi a baya, wasu da bai san ko su waye ba. Ina jin su lokacin da suka umarce shi da ya fito daga cikin motar." Ofisa ya rubutu ya ɗago kai yana tambayar ko kun san shi da wasu abokan gaba ko kuma wanda kuke zargi? Alhaji Habib ya ce babu. Zaid kuma ya ɗan tsaya jim yana tunani. Ya tuno sanda Hafiz yake ce masa ba za su iya trusting Sauda ba. To me ta yi? Kuma akan me? Bai tabbatar ba, da haka ba zai zarge ta ba. Amma me yasa Hafiz zai yi warning ɗinsa? He has no clue. Ofisa ya musu sallama ya tafi don fara gudanar da bincike. Zaid kuma ya ƙudurta a ransa zai fara binciken shi shi kaɗai, zai kuma fara da Saude. Bayan sati 2, Zaid ya kalli nephew ɗin shi ya ce, "Rafiq, saura kwana 5 ku fara final exam ɗinku. Yanzu Rafiq ba za ka yi wa kanka faɗa ba? Shin ba za ka fara karatu ba? Ina da labarin ko lectures baka zuwa. Duk tests ɗin da aka yi ba ka yi ko ɗaya ba. Ina so ka yi karatu ka fito da first class. For how long do you want to live in the past? It's time you move on. Dan Allah ka fara karatu." Shiru ya masa bai tanka masa ba. Zaid ya ce, "Fik, kana ji na?" Kamar ba zai tanka ba ya ce, "I don't want to. I'm not ready." Zaid da ɗan sassauta murya ya ce, "Haba Fik, ka kwantar da hankalinka ka koma makaranta. Kana da hope. Kana da what it takes to achieve your dream in life. Please Rafiq, buckle up." Zaid fa ya kai Rafiq bango. Cikin ɗaga murya Rafiq ya ce,
Ba na son achieving komai. Ni rayuwata ba ta da amfani tun wani lokaci da ya wuce. I don't have any hope. I don't want to live anymore. Rafi'a should be here. I supposed to die. I don't want to live. I want to die. Me yasa da mutuwa ta ƙara ziyartar family ɗin ta ɗauki Uncle Hafiz? Me yasa bata ɗauke ni ba? Ni nake son mutuwa. Me yasa 'yan daban za su kashe Uncle Hafiz? Ni ya kamata su kashe ba shi ba. I wish akwai wanda zai kashe ni. I wish I could end my life.
Rafiq bai gama rufe bakinsa ba zai da kashe shi da mari. Ya nuna shi da yatsa yana faɗin,
Ba ni ɗana don ya zama kafiri ba. Kai musulmi ne. Da haka ya zama dole tunanin ma ya zama irin na musulmai. Ba wai mai yaƙi da ƙaddararsa ba. Kai ne Rafiq Habib Lema, kuma dole ka rungumi ƙaddararka.
Makaranta kuwa sai ka yi shi. I've waited for this so long. Rafiq ya ƙeƙashe ido ya ce, "Wallahi ba zan yi karatu ba. I don't want to study. I don't want to. Idan kuma ka matsa min zan shiga duniya. Kuma ba za ka sake gani na ba har abada." Zaid ya tsorata matuƙa, bai san sanda ya rungume shi yana kuka ba yana faɗin, "A'a Rafiq, bai kamata kai haka ba. Na bar magana, ba zan matsa maka ba. Dan Allah kar ka tafi ka bar ni, ba zan iya rayuwa da babu kai a cikinta ba." Jikin Rafiq ya sanyi ganin Uncle Zaid yana hawaye a kan shi. Wani irin so Uncle Zaid yake masa? Dago shi yana share masa hawaye. Washe gari zai je Umaru Musa Yar'adua University. Malaysia masa jagora gurin HOD ɗinsu. Zaid ya gaya masa matsalar Rafiq, yana so a bashi shawara. Level coordinator na Rafiq ya ce, "Ni ina ganin yayi deferring semester ɗin har sai ya dawo normal kawai, ta yadda abin ba zai affecting CGPA ɗinsa ba." DPO ya ce, "Gaskiya ne, yayi deferring semester ɗin kawai. Wato zai jinginar da semester guda, ba wai yayi spilling ba. Disadvantage ɗin kawai da zai samu shine mates ɗinsa za su yi graduating, shi kuma zai dawo." Zaid ce, "Is better hakan. Insha Allah zuwa next year ɗin zai dawo normal self ɗinsa. Sai ya zo ya ci gaba daga inda ya tsaya." Nan suka tsayar da magana. Zaid sami yayin shi masa bayanin komai. Yayin ya yi na'am da hakan. Ya ce, "Kai Zaid, me plans ɗinka akan ɗanka? Ina tsoron zuciyar Rafiq tunda har ya yi ikirarin shiga duniya. Kar na je abokansa su influencing ɗinsa ko su koya masa wata halayyar." Zaid ce, "Na yi tunanin hakan, shi yasa ma na ce zan je hutu da shi. Zan ɗauke shi mu je embassy mu nemi visa." Alhaji Habib ya ce, "Hakan yayi. Wataƙila idan ya ɗan washe ya dawo daidai." Zaid da sanar da Rafiq za su je hutu a ƙasar waje, ya faɗi kowace ƙasa yake so. Rafiq bai yi wani murna ba, don shi a ganinsa bai kamata a ce yana wani jin daɗi ba. Bai dai ce komai ba, zai dai ce ko mu je Dubai, ko London, ko Saudi. Rafiq dai bai ce komai ba. Zaid ɗin dai da kansa ya yanke hukuncin zuwa Paris bayan sun je sun yi umara. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama musu komai, ya ɗauko hutun wata 3 a gurin aiki. Saudiya suka fara wucewa, sai da suka yi kwana 7 kafin suka wuce Paris. Watan su 2 a Paris, daga shi har Zaid a ɗaki ɗaya suke, a kan gado ɗaya suke kwana. Yanzu ba yabo ba fallasa, kada ran kada hande. Da ƙyar ake samu yake bin Zaid gurin yawon buɗe ido. Zaid bai da wani burin da ya wuce ga ya kyautata wa Rafiq. Hakan ya sa Rafiq ya sa Zaid a zuciyar shi sosai. Ya ji duk duniya bai da wanda yake so sama da shi. Ya sama mishi wani babban gurbi a cikin ran shi. Shi ma a ran shi ya ƙudurta insha Allah zai yi ƙoƙarin kyautata masa. A haka suka dawo Najeriya. Najeriya tana nan a yadda suka barta. Ba wani shi game da binciken Hafiz, ba wani leads. Alhaji Habib ya ce a bar su, Allah zai isar musu. Maiya kuwa, wato Mima, san Zaid kamar zai kashe ta. Ba gumbokan da bata je bai karkato da hankalin Zaid gare ta, amma a banza. Da ta gaba sarki sai Allah, sai ta fara cusa kanta gurinsa. Tana nuna masa maitatta a fili. Tuni Zaid ya ɗago ta, amma shi ya riga ya yanke wa kansa shi mijin mace ɗaya ne, wato Safiya. Zaid ya kasance mai taka tsantsan da Saude. Duk da bai ga wani alamun Saude na da wani hali ba, amma baya cin abincinta kuma baya kwana a gidan. Abin da yake ƙara masa jin daɗi ma shine Rafiq ma babu ruwan shi da gidan. Shi yasa yake siyo masa abubuwan buƙatu na kayan kwali da gwangwani. Zaid koma bakin aikinsa. Mami ta roƙi Zaid da ya nema mata ɗan ƙaramin gida. Ba zai yiwu ta ci gaba da zama a cikin gidansa ba, gashi da iyali. Wata rana za a iya gajiya da ita. Duk yanda zai dai so tankwara ta ya kasa, ba shi da wani zaɓin da ya wuce nema mata gida a Malali. Ta yi fakin ta koma can, tana ta kewa Safiya da ta sha kuka ranar da za su rabu. Bayan wata ɗaya. Su Malesh sun gama makaranta, suna ta jiran a yi posting ɗinsu zuwa service. Rafiq ya kira Zaid a waya. Zaid ya yi mamakin ganin kiran wayar shi, da sauri ya amsa. Kamar ba zai yi magana ba Rafiq ya ce, "An fara registration. Na yi. Idan an zo second semester zan koma makaranta." Daɗi kamar ya kashe Zaid, ya dinga sa mishi albarka. Ya san ya yi hakan ne dan shi, dan ya sa shi jin daɗi, kuma ya sa shi ɗin. A yau Asabar Safiya matar Zaid ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa kamar Rafi'a. Jini ba wasa ba. Barna gurin Zaid kamar zai rungumi iska. Ranar suna aka raɗa wa yarinya suna Rafi'a. ‘Yan Katsina sun zo suna. Sanin za su zo ya sa mami ta ƙi zuwa sunan, ta yi zamanta a gidanta. Rafiq ma ya zo. Ya ɗauki yarinya ya rungume yana jin santa har cikin jinin jikinsa. Daɗi biyu. Ga ta jinin mafi soyuwar halitta a gare shi, wato Uncle Zaid. Ga ta kuma da sunan Rafi'a.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!